Da ke nake fahar farin ciki na raina, ke kika zama kaddara ta rayuwata.
Da kai nake fahar farin ciki na raina, kai ka zama kaddara ta rayuwata.
Yunwa kake ji? Na je na kama abinci.
Yunwar me? Haka muka yi da ke? Ce miki ne yunwa nake ji? Na gaji da zama da ke ni. Ki bannan ji da abin da ya dame ni.
Haba, me yake damun ka ne?
Rashin haihuwarki. Juyar banza, juyar wofi, na gaji da zama da ke.
Kai kanka ka sani ni karin kaina ina son haihuwan nan. Allah bai bani ba. Na yi imani da cewa ba wani da zai bani banda Allah.
Kullum haka yake gaya mun, kullum haka yake gaya mun.
To me zai hana mu je asibiti?
Asibiti? Da wa ki je asibitin? Da ni? Ku ne zuriyar ku ba ku haihuwa, ku haihuwa. Mu zuriyar mu daga mai haihuwa 20 sai mai 30.
Wai ka san me kuwa? Idan na zauna ina tunani akan zamantakewar mu, wallahi sai in ji kamar mafarki nake.
To me yasa?
Ji nake kamar ba ni za a yi wa aure ba. Abin yana mun nauyi da yawa.
Ba ke kaɗai ba ce, ni ma haka nake ji. Kin san ko yau auren mu bai wuce shaura kwana 10 ba. Kuma abin da yake damuna shine akasarin mutanen mu sun canfa cewa idan aure ya zo za ki ga ana yawan samun matsaloli, a samu matsala ta can ta can. Amma har yanzu mu kin ga babu wani abu da muka fuskanta. To gaskiya wannan mun gode wa Allah.
To ai wannan aikin jahilci ne.
Wato babu abin da zan ce miki sai dai na ƙara yi miki godiya Akan yadda iyayenki suke nuna min ƙauna kuma suka ɗauke ni kamar ɗansu.
To ai kai ma ka zama ɗansu. Kawai sai dai mu yi wa Allah godiya da irin fahimtar da suka yi mana.
Gaskiya ne. To yanzu dai za a yanke ni.
Ina ƴar uwar taki ne?
Abba tana ƙofar gida, Ismail ne ya zo.
Ok, bata shigo ba? Wato Hajiya, abin da yake bani farin ciki idan na hango Amina suna zaman lafiya da mijinta sai in ji farin ciki a zuciyata. Sannan kuma ita wannan yara guda biyu su ma ina farin ciki da yanda muka yi musu zaɓe, ni na bata shi da mahaifinsa shi ma ya yarda da wannan magana muka ƙulla, kuma yaran suka yarda akan haka. Sai dai mu gode wa Allah. Allah ya musu albarka.
Ai to dama ka san yau da a ce ma Alhaji Nuhu yana raye, yau wannan abin ya tabbata, ni ina ga zai fi kowa ma farin ciki da wannan abin da ya faru. Saboda zumunci ne naku tuntuni na Allah, ba wai zumunci ne irin gashi gashin nan ba.
Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Wato abin muka fara shi fa yanda muka fara shi a hankali a hankali, gashi abin ne ma yake ya zama gaske, ko kuma in ce ya zama gaske.
Ya zama ma gaskiya cikin yadda Allah. Allah zai tabbatar mana da alheri.
Amin. Ita ma wannan ɗin da a ce zai fito ma ai daga baki ɗaya haɗa su zai yi. Allah na tuba. Allah.
Ke ma gari ki fito da miji. Magana nake miki. Ke ga ke ma gari ki fito da mijin da zaki aura. Kin ga yanzu an kusa yin auren ƴar uwarki. Kin gani? Ke ma ki samo wanda ranki kike so. Mai addini, mai tsoron Allah. Kin gane ko?
Kawai Allah ya kawo abin kawai a haɗa su gaba ki ɗaya.
To ai mu da ya fi mana sauƙi ma. Wallahi da ya fi sauƙi da ta fito da mijin.
Ke zo nan. Ki ne ce. Nillan. Sa gwiwanki a ƙasa. Ki sa gwiwanki a ƙasa na ce. Ni za ki raina wa hankali, ni za ki yaudara? Dan iskanci da rainin hankali da rashin mutunci. Ki ɓata min lokaci na da kuɗi na da kai ki asibiti, ashe ƙarya kike yi. Kin san duk duniya ba abin da na tsana irin ƙarya da yaudara? Ke, na fuskanci idan ba ji kika yi a jikinki ba, ba za ki ɗauki ciki ba. In kika da ku, za ki san abin da ya kawo ki gidan nan ɗau.
Ina jin ka.
Wato Umma, idan na yi la'akari da yadda iyayen Zainab suke nuna musu, wallahi wani lokaci Umma abin har kunya yake ba.
Allah ya ji kan Alhaji. Ai amintaka da take tsakanin Alhaji Hassan da mahaifinka, ai ba karamar amintaka ba ce. Tun kuna ƙanana aka yi alkawari dama idan kun girma za a haɗa ku aure da ita. To gashi Allah ya haɗa ka da Zainab. Sai dai fata na Ubangiji Allah ya kai mu, Allah kuma ya nuna mana. Allah ya muku albarka, kuma ku riƙe tsakanin ku riƙe kanku tsakani da Allah. Allah ya muku albarka. Kana ta kallon waɗannan hotuna. A'a. Lalle. To Allah ya albarka.
Idan Allah na tambaye ka Kabir, me na rage ka da shi a zamantakewar mu?
Ni me na rage ki da shi? Ciyarwa, shayarwa ko sutura. Wai kin manta ne shekarar baya da kika kwanta rashin lafiya, jini na aka cira leda guda aka sa miki, bayan an cira an sa miki jini na ke me kika min?
Abin ya kai har da gori?
Gori ko gaskiya? In kin jawo ki haifi yaya.
Kai kanka ka san ina son haihuwan nan. Allah bai bani ba, ya zan yi? Zan baiwa kaina ne?
Da gaskiya ne, na san ba laifinki ba ne, tunda dama an ban labari kawunki da ya riƙe ki kasa bai haihu ba ne, aka ɗauko ki aka kawo ki gidansa, ni kuma na je na aure ki a nan ba tare da na yi bincike ba. Ina yi bincike ma duk haka za ta faru da ni? Ai ba za ta faru da ni ba.
Ka san da haka ne ka je ka auro ni? Wani yayi ma dole ko an tursasa ma ne da ka aure ni?
Ke, ba na son fitsara. Fitsara za ki yi min?
Ba maganar rashin kunya ba ne ko wani abu. Idan ka gaji da ni sai ka gaya mun, ba wai ka dinga kai ni bango ba.
Ke, na san me zan miki. Zan ƙara aure.
To sai me? Dan ka ƙara aure, a kaina za ta zauna?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Me kuma ya faru? Me yake damun ki kike yin kuka?
To ku ya gaya muku?
Kuma ba gaya mana akai ba. Mun dawo daga rabon kati ne, shine muka ce bari mu biya ta gidanta mai sallah. Kawai muna zuwa muka same ta cikin wannan halin.
To. Kira min ita. Hello? Amina.
Na'am.
Na ji abin da yake faruwa a gidan naki. To abin da nake so in gaya miki, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, aure ibada ne. Sakamakonki yana gidan, yana gurin Allah. Allah ne zai miki sakayya. To kada ki kuskura da yake ce za ki kashe aurenki. Kin ji ko?
Na ji Umma.
Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, komai zai wuce insha Allah. To a'a, to yanzu ai kin san dai yanzu halin da ake ciki. Ana ta ƙoƙarin auren ƙannenki. To ki yi haƙuri da abin da yake faruwa. Ki bar wa Allah ikonsa, Allah ne zai miki sakayya. Yawwa. Ba komai. To shi kenan. Da miki albarka.
Amin.
Kina. Wayo Allah na. Wayo. Ah. Anti menene? Me yake damun ki? Ciki na. Menene? Ciki na. Ciki. Wayo. Umma! Umma!
Na'am!
Ki zo Umma.
Menene? Me ya faru?
Ha? Cikin da ne yake ciwo.
Yaya lafiya? Ke? Zainab, menene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, Alhaji. Me faru? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Malam. La ilaha illallah.
Na kwana Umma. Na gajiya. Tashi lafiya. Sannu.
Yau yanzu aka yi min waya aka ce ka je sarkinka yana kiranka.
Lafiya?
Ni ma ban sani ba, amma dai ka je yana kiranka.
To bari na yi wanka na shirya.
Haka rayuwa take, kullum nafsin za'iqatul maut. Babu wani mai rai da zai kasance cewa ya dawwama a duniya a raye. Dole ne wannan abin da ya faru darasi ne akan kowane mahaluki da yake kan duniya. Allah ne mai ɗauka a kowane lokaci da ya ga dama. Alaikas salam. Ismail, ka zama mai ƙarfin zuciya. Ka zama mai ƙarfin zuciya. Ka zama mai ƙarfin zuciya. Ita rayuwa haka take. Babu wani rai da zai kasance ya dawwama a cikin duniya gaba ɗayansa. Duk wani rai da kake gani sai ya ɗanɗani wannan ɗacin.
Salamu alaikum.
Har labarin ya ishe ku ne?
Me ya faru?
Me ke tafe da ke?
Me?
Tun jiya wallahi nake jin kasala.
Ina jin zazzaɓi. Idan na ci abinci baya zama a cikin cikina. Ko ƙanshin abinci idan na ji yakan tayar min da hankali. Ina so don Allah ka bani dama in je asibiti in binciki me ke damuna.
Alhamdulillah. Abubuwan da kika lissafa mu halama ne na mace tana ɗauke da ƙaramin ciki.
Kamar ya sabon ciki?
Aminatu, idan hasashe na ya tabbata, yau za ta zamanto ranar farin ciki a gare ni fiye da kowace rana. Domin ko abin da na jima ina nema, alhamdulillahi, Allah ya bani.
Kar ka sani a cikin damuwa bayan wadda nake ciki. Don Allah, me kake nufi?
Aminatu, ai maganar damuwa ki ajiye ta a gefe. Daga yanzu ba ki ba damuwa har duniya ta naɗe. Za ki samu lokacina da soyayya ta fiye da tunaninki yanzu.
Kana nufin za ka dawo min da Kabir ɗina? Da damuwan shi ta zama nawa, nawa ta zama nashi?
Kabir ɗinki wanda kika yi soyayya da shi, kika aure shi, shine yanzu kike tsaye da shi, ki ɗauka haka. Kabir ɗin da ya musguna miki kuma ki ɗauka ya mutu. Ba wannan zancen, kada ma a sake taso da shi. Yanzu duk ba wannan ba. Ki je ki shirya ki fito, ni da kaina zan kai ki asibiti don hakkina ne.
A'a, da ma ka bar shi sai in je da kaina.
Kina so ki ja ni ko kuma kina so ki nuna min cewa ba ki yadda cewa Kabir ya canja ba ne? Ina roƙonki don Allah, abubuwan da na miki ba na daidai ba, don Allah, don Annabi ki yafe min.
Idan ban yafe maka ba, wa zan yafe wa?
Shi sa nake son ki. Na gode. Amma dai shiga ki shirya ki fito mu tafi. Amina! Amina! Kina ina ne? Kin sai ana ta kwala min kira? Gashi.
Don Allah ka yi haƙuri. Mahaifiyata ta ce in baka haƙuri kada ka sake ni, don Allah ka yi haƙuri.
Bacin alƙalami ai ya riga ya bushe. Ita ma bata ki bata gaya miki cewa auro ki ne ki zo ki haihu a gidan nan ba. Na auro ki ne in zo a jikin na kallon ki. Ki karba! Ki karba! Kuma ina shaida miki kada in dawo cikin gidan nan in same ki a gidan nan, ki tattara naki ina ki ki fita. Kin banza aikin wofi.
Lalle yau rana ce da Ubangiji yake jarabta. Gashi mu kin zo daidai lokacin da Ubangiji ya karɓi ran 'yan uwarki. Tashi mu je mu sanar da jama'a jana'iza.
Dukan abin da za ka so ka so shi sosai, domin farin ciki na zuci zai yi rasai. Mun yi aure da safe ki bani kosai, mu dinga soyayya ni da ke sosai. A rayuwa zan yi takama da ke, tauraruwa kin zarce dukan mata.
Allah ya mata rahama. Yarinyar nan mai mutunci da imani a zuciyarta yarinyar nan. Kai kai.
To na gode.
Sauka lafiya ko? Alhaji, barka da gajiya, ya ƙara haƙuri. Allah ji kanta. Allah ka rama zuwa gare ta. Alhaji, ana wata ga wata kuma.
Na'am.
Na zo ne akan maganar wannan yaro sarkinka Kabir.
Ina jin ka.
Game da biko. Na'am.
Ya zan yi in ɗauko wannan yaron har in bashi in mai masa da wannan yarinya? Ina so ka gane shi kansa mahaifinsa ya san cewa ina ganin mutuncinka, kuma in kai magana ba zan ma musu ba. Shi ne dalilin da ya turo ka wannan wakilci. Amma in ba haka ba, ina ni ina wannan yaron Kabir, yaron da ya ci mana mutunci, ya tozarta mu.
Alhaji, an rai ya ɓaci, hankali ne ke dawo da shi.
Don haka yanzu mu ɗauke ta mu mai da ita ya ci gaba da wulaƙancin da yake mana. Ina so in tabbatar maka, ina so ka fahimta cewa ba ni ba zuri'a ta wannan yaro.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. Yanzu dai haƙuri za a yi a mai da ɗakin wannan yaro, Alhaji.
Ya je ya auro wacce za ta haifa masa. Ni nawa na ji tawa juya ce, ‘yata juya ce, ba ta haihuwa, ta je ta iya samu wacce za ta haifa masa yaya.
Alhaji, Allah ya huci zuciyarka. A yi haƙuri a duba wannan magana.
Ka ga Malam Manu, ina ganin mutuncinka, ina ganin mutuncinka. Don haka kada ka kawo wata magana da za ta zo ta sa mu samu saɓani. Ina so ya kasance ka kawo wata magana ba wannan ba. Ismail, sai dai mu ci gaba da godewa Allah, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, kuma mu karɓi jarabtar da Allah ya mana. Ismail, ina son tabbata maka alƙawarin da na yi wa mahaifinka da zan aura maka ‘yata ba zan fasa shi ba. Don haka zan baka Jamila, ka je ka maye gurbin Zainab da ita.
Na gode baba. Allah ya ƙara girma.
Amin. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya haɗa kanunku.
Amma baba,
Na sauraron ka.
an yi magana da ita domin jin ra'ayinta?
Ismail kenan. To, Hajiya, kin dai ji yadda na yanke hukunci.
Sai dai fa akwai wani abu.
Kamar me kuma?
Jamila tana da wanda take so.
Waye kuma?
Ɗan uwan Kabir ne.
Mijinki?
Daman yana zuwa wajenta ne?
A'a, idan ta je wurina suke haɗu.
To, bari ku ji. Na riga na yanke hukunci. Babu wanda na sani sai Ismail.
Dan Allah amma Alhaji, ka haƙura yarinyar nan a bari a ji ta bakinta tukunna. Kawai sai a yanke hukunci?
Ke, a sai a ji ta bakinta? Ni nake da ikon in aurar da Jamila. Babu wani wanda ya isa. Ni nake da ikon ba da ita. Kuma ina son tabbatar miki da cewa ni na riga na ba wa Ismail. Don haka ba na son sake jin wani rudani a cikin gidan nan. Datan yana son nata, Bai zo ya gabatar da kansa a gabanmu ba, sai dai su riƙa bi ta wani kwararo suna bin yadda son zuciyarsu.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.